Assalamu alaikum. Wato ana ta tambaya, ana ta turo min tambaya, kuma ana ta turo min bidiyo akan wato missile ɗin da aka intercepting a Saudiya a ɓangaren Madina, inda aka ta turo min bidiyo. A bidiyon zaka ga akwai an nuna a interception, wato ana tarwatsa missile da aka a nan sama. To ana ta turo min bidiyo kuma ana tambayan cewa wai me yake faruwa ne? Mutane suna tunanin kamar ita Yemen ta kawo Saudiya attack ne. A'a, wato Yemen ta zo kai wa Israel attack ne, ya shigo Saudiya ta tarwatsa, ko kuma ya nemi ya fada cikin ƙasar Saudi Arabia. To abinda na fahimta da bincike mai tsanani da muka yi shine har yanzu babu manyan kafafen labarai da suka covering wannan abu, amma akwai local kafafen labarai wanda suka covering wannan abun. To ba wato ɗayan biyu ne: duk wanda ya san abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya kuma ya san abin da ke faruwa tsakanin ƙasar Yemen da ƙasar Saudi Arabia zai iya bayani sahihi akan wato possibly abin da ya faru. To ɗayan biyu ne: ko ita Yemen ta zo kai wa Israel attack da missile, ya bi ta inda bai kamata ya bi ba, don akan samu irin wannan matsala so da yawa, a inda Yemen za ta kai wa Israel attack, ko ya fada Saudiya Arabia a wani ɓangare ya tarwatse da kansa, ko kuma Saudiya ta tarwatsar da shi, ko ya fada ƙasar Egypt, duk mun gani, ko ya tarwatse ko ita ma Egypt ta, ko kuma ya fada a Jordan, ko ya fada. Akwai wani lokaci ma an ta zo kai attack a Red Sea, ya taɓa kubucewa ya fada a Sudan. Akan samu irin wannan abu. To ko ya fada a mistakenly, ya fada inda bai kamata ba, ko kuma wannan ƙasa ɗin ta ga ya keta inda bai kamata ba ta tarwatsar da shi. Ana samun irin wannan matsala ɗin. To sannan kuma wanda suke tunanin a'a, Yemen ne ta kai wa ita Saudi Arabia attack, wato abin da ya sa wannan aka yi wani tunani, possibly su wanda suke wani tunani sun san abin da ke faruwa tsakanin Yemen da Saudi Arabia shekara da shekaru. Mutane da yawa ba su sani ba, akwai ongoing armed conflict, wato akwai kusan yaƙi da aka fara shi tun 2015 tsakanin ƙasar wato Yemen, wato ɓangaren Huti kenan na Yemen, da Saudi Arabia. Abin da ya yi triggering, abin da ya haddasa wannan wato conflict ɗin ko kuma rigima ko kuma rikici tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ita ɓangaren Huti shine a 2015 Huti sun yi yunkuri a inda suka fito suka kifar da gwamnatin, ko kuma suka tarwatsa gwamnati mai ci a lokacin, a ƙarƙashin ƙarfin iko na su Hadi Mansur da sauransu, a inda shi Hadi Mansur ya tsere, ya abin nan, ya je koma Port Aden, a nan ya kafa abin nan bisa gudunmawa daga ƙasar Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa da Gulf State, wanda suka yi coalition, suka fatattaki Huti, suka kau da su, suka koma da Huti sun mamaye wurare har gaba da Port Hudaida, inda wato suka mamaye kusan kaso 90. Amma inda ita Saudi Arabia da Qatar da United Arab Emirates suka hada coalition na Gulf State, inda suka mara wa ita ɓangaren wato Hadi Mansur baya, wato PLC, wannan ɓangare kenan, wannan gwamnatin PLC. Akwai gwamnatin Huti, akwai ɓangare, ina yawan maku bidiyo, akwai gwamnatin Huti, akwai ɓangaren PLC, inda ita Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa suka mara wa gwamnatin PLC a ƙarƙashin ƙarfin ikon Hadi Mansur, suka yaƙi Huti, suka mai da su. Amma this up to now Huti tana still tana riƙe da kaso kusan 70 na ƙasar Yemen. To tun daga lokacin ita kuma Huti ta fara wato adawa da ƙasar Saudi Arabia, saboda tana zargin Saudi Arabia ita ta riƙa marawa Abdullah Saleh Ali Saleh. Abdullah Ali Saleh, kun tuna da Abdullah Ali Saleh, shine shugaban ƙasar Yemen kafin ta tarwatse ta koma gwamnati biyu. Abdullah Ali Saleh ita su Huti, kamar da na muku video akan yadda Huti suka taho, yadda suka kafa wannan tafiya, su suna zargin Saudi Arabia ita take ba wa ɓangaren Abdullah Ali Saleh kuɗi, da ɓangaren Hadi Mansur, da ɓangaren Rashad Alimi, wanda ke shine shugaban ɗayan ɓangaren gwamnatin na Yemen, Rashad Alimi. Shi kuma ɗayan ɓangaren gwamnatin da ɓangaren Huti, Abdulmalik Badar Al-Huti shine abin nan ɗin. To an fara wannan rikici tsakanin Yemen da ƙasar Saudi Arabia tun 2015, a inda bayan ita Saudi Arabia ta mara baya, an yaƙi Huti, an kuɓutar da wannan ɓangare, an kwakwace, sannan aka ci gaba da wato Rigima tsakani wannan sun da suka ji gaba da harbin juna. An daɗe ana harbin juna tsakanin Saudi Arabia da wannan ma kar ba zancen Isra'il ba. Ita Isra'il kuma wani abu ne daban. Abin da yasa Huti take kaiwa Isra'il attack akan Palestine ne, wannan kuma wani abu ne mai daban. Amma wannan rigima tsakanin Saudi Arabia da Huti rigima ne akan inda ya ɗauko tushe tun lokacin da Saudi Arabia ta marawa Abdullah Ali Saleh baya, ta wanda ita Huti suka ce gwamnatin Saudi Arabia ta ba wa Abdullah Ali Saleh $2.5 billion ya yaƙe su. To tun daga lokacin fa suke adawa da ƙasar Saudi Arabia. Sun kawo attack ma ƙasar Saudi Arabia ya fi a irga da duk wanda ya san conflict ɗin tsakanin Saudi Arabia da Yemen. Wannan ba wai abu mamaki bane wai da kuma ga wannan, amma wani abu da ya faru kwanan nan ba lalle bane sun kawo Saudiya, saboda an cimma wasu yarjejeniyoyi a baya na tsagaita wuta. Amma abin da nake so ku fahimta, akwai yaƙi sosai kai. Akwai abin da ya faru tun daga 2015 zuwa 2016. Kullum suna kai, suna duk shekara suna kai ma juna attack. Akwai lokacin da ita Huti suka kama, suka mamaye wasu ƙauyuka ma na Saudi Arabia. Yawanci mutane ba san da wannan ba. Wajen Najran, wajen Khamis Mushait, wuraren wannan wurare, wajen su Yambu. A 2019 Huti sun kai wa Saudi Arabia attack a Yambu, a kamfanin cibiyar babban kamfanin manta na Aramco, a inda suka tarwatsa wannan kamfani. Kusan rabin abin da production na kamfanin din ya salwanta a 2019. A je a bincika a gani. A September 9 2019 Huti ta kai wa Saudi Arabia a Yambu, yankin Yambu inda Aramco kamfani take, ta suka tarwatsa wannan kamfani, inda Saudi Arabia ta yi asara kusan rabin production ɗinta a wannan lokaci. A 2021 Houthi sun kai wa Saudi Arabia attack a wurare daban-daban, wajen su Najran, wajen su Khamis Mushait, wajen su Riyadh, har ƙasar Riyadh, har wurare daban-daban suna kai musu attack da missile. Saudi Arabia tana tarwatsawa, sannan ita kuma Saudi Arabia ta mai da martani, ta yi kutse cikin Yemen da kuma jiragenta na kutse, ita ma ta yi lugudan wuta, ita ma ta dawo. Wannan an sha bugawa, an kashe, Huti sun kashe sojojin Saudi Arabia da yawa, Saudi Arabia sun kashe Huti da yawa. So wannan rikici akan rikicin cikin gida ne na Yemen wanda ya faru tsakanin gwamnatin Abdallah Ali Saleh da wato 'yan adawan, wato Hussein Badar al-Huti, wan Abdulmalik Badar al-Huti, wanda aka kashe a 2004, wanda shi Abdallah Ali Saleh ya kashe a lokacin da baban Alhuti ya taking over. Daga nan kanin shi wannan Abdulmalik ya taking over, wanda da shi ake ta fafatuka har yanzu, ake ta gwagwarmaya da shi har yanzu. To wannan abu da ya an daɗe tun daga 2015 suke kai wa juna attack, 2016, 2017, 2018, 20 har zuwa 2023 ne aka dan fara ma samun tsagaita wuta tsakanin Saudiya da Huti. For a je a binciki wannan trend din, timeline na conflict, confrontation tsakanin Saudi Arabia da Houthi. A duba timeline conflict nasu, za ga suna kai ma juna attack. Akwai lokacin da ita Houthi suka mamaye ƙauyuka daban-daban na Saudi Arabia, sai da Saudi Arabia suka tashi tsaye, suka yi pushing ɗinsu da sojojinsu, suka fatattake su. Sannan suka haka suke zuwa su yau kutse, su yi attacking ko kuma su kawo attack na missile. An kawo attack na missile a wurare daban-daban na Saudi Arabia. Akwai lokacin da Saudi Arabia ta ce Houthi sun cillo missile ya tunkaro ɓangaren Madina, ya tunkaro. Ai ba tun yanzu ba ne, ai an daɗe ana irin wannan masayan wato missile. Ita Huti ta cillo missile, ita Saudi Arabia ta tafi da jiragen kutse nata ta yi lugudan wuta. An daɗe da wannan, wanda ke har yanzu abin da ke faruwa kenan. Ita Saudi Arabia har yanzu tana bayan wannan ɓangaren gwamnatin na PLC, ba na Huti ba. Su na PLC 'yan Sunni Muslim ne. Understand this. This is what is happening. Akwai clash of ideology wanda ke su kuma ɓangaren Huti, Iran take taimaka musu, ita take ba su kayan yaƙi, ita take ba su abin nan. Wannan abu da ya daɗe yana faruwa, saboda shi yasa har ya sa ma ita da Iran da Saudi Arabia har yanzu ba sa ga maciji, saboda duk inda ake yaƙi, idan da Sunni da Shi'a ne suka zama involved, to Saudi Arabia za ta je bayan Sunni, ita kuma Iran za ta koma bayan ɗan Shi'a. Abin da ke faruwa kenan. Wannan abu da ya faru, wanda ke babu tabbacin haka, amma na san za a yi magana hukumance a ga me ya faru a Madina na kwanan nan. Amma kamar da na muku bayani, wannan ɗayan biyu, ko mistake aka yi dan ana wannan mistake ɗin ya zo ko ya kutso inda bai kamata ba, ko kuma wannan attack. Amma muna Kyautata zaton ba wai attack suka kawo Saudiya ba, saboda akwai ɗan.